Ce tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shirin na safiyar yau Talata 20 ga watan Fabrairu shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
Sojojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama da ta ƙasa a jiya Litinin a kudancin zirin Gaza, yayin da ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce adadin Falasɗinawa da aka kashe a yankin tun daga watan Oktoba ya zarta mutum 29,000. A kan dole ma'aikatan wani jirgin dakon kaya suka bar jirginsu a tekun Bahar Maliya a daren jiya Litinin, bayan da mayaƙan Houthi suka kai masa hari da makami mai linzami na ballistic daga Yemen. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗi cewa yana duba yiwuwar sanya wa Rasha ƙarin takunkumi biyo bayan mutuwar madugun 'yan adawa ƙasar Rasha Alexei Navalny da aka tsare a gidan yari.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku je da ofishin babban mai shari'a jihar Kano a arewacin Najeriya ya ƙudiri aniyar ƙaddamar da bincike domin gano dalilin da ya sa wani alƙalin babban kotun shari'ar musulunci a jihar ta Kano ya ba da umarnin sakin matashiya Murja Kunya da aka zarga da yaɗa badala a kafa sadarwar zamani da hukumar Hizba ta gurfanar a gaban kuliya.
An kawo ta 13 ga wata a gidanmu ta kwana 14, 15 ga wata kuma kotun da ta kawo ta ta nemi tana son ta karɓa a bata.
Sai a biyo mu domin jin ƙarin bayani. Kamar kowace safiyar Talata, yau ma muna tafe da shirin Tsaka Mai Wuya tare da Aliyu Mustapha Sokoto. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sojojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama da ta ƙasa a jiya Litinin a kudancin zirin Gaza, yayin da ma'aikatar lafiya ta Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta ce adadin Falasɗinawa da aka kashe a yankin tun daga watan Oktoba ya wuce mutum 29,000. Sojojin Isra'ila sun ba da rahoton kai hari a Khan Yunis a jiya Litinin, wato birni mafi girma a kudancin Gaza, yayin da ƙasashe ke ci gaba da bayyana damuwa akan shirin da Isra'ila ke yi na kai farmaki a birnin Rafa da ke kusa, inda Falasɗinawa miliyan 1.500 suka fake. An gwabza fada a ciki da wajen asibitin Nasir da ke birnin Khan Yunis, wanda hukumar lafiya ta duniya ta ce baya aiki a yanzu. Ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana ci gaba da tattaunawa akan kwashe sauran marasa lafiyar da suka rage a asibitin. A kan dole ma'aikatan wani jirgin dakon kaya suka bar jirginsu a tekun Bahar Maliya a daren jiya Litinin, bayan da mayaƙan Huthi suka kai masa hari da makami mai linzami na ballistic daga Yemen, a cewar rundunar sojan Amurka. Tsawon makonni kenan mayaƙan Huthi da ke samun goyon bayan Iran ke harba makamai masu linzami akan jiragen ruwa da ke wucewa ba tare da sun haddasa wata barna ba, ko kuma a lokuta da yawa makaman ba sa taɓa jiragen, a wani ƙoƙari na tilastawa Isra'ila daina yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas a Gaza. Amma harin baya-bayan nan shi ya fi muni. Rundunar sojan Amurka ta tsakiya ta faɗi cewa wani makami mai linzami guda ya taɓa jirgin ruwan Rubymar, inda ya haddasa ɓarna har sai da ma'aikatan jirgin suka kira wayar neman ɗauki. Jirgin na Rubymar yana tafiya ne ɗauke da tutar Belize, amma wanda ya yi masa rajista yana Birtaniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗi cewa yana duba yiwuwar sanya wa Rasha ƙarin takunkumi biyo bayan mutuwar madugun 'yan adawar ƙasar Rasha Alexei Navalny da aka tsare a gidan yari. Mun riga mun sanya takunkumi, amma Amurka na duba wasu matakan, abin da Biden ya faɗawa manema labarai kenan a fadar White House. Tuni dama ya zargi shugaban Rasha Vladimir Putin da 'yan barandansa da hannu a mutuwar Navalny a makon da ya wuce. Mutuwar Navalny dai na zuwa ne a daidai lokacin da Biden ke ƙoƙarin ganin Majalisar Dokokin Amurka ta amince da ƙudurin kuɗin tallafi na dala biliyan 95 don ƙasashen Ukraine, Isra'ila da Taiwan, yayin da 'yan adawa da yawa daga jam'iyyar Republican a majalisar ba sa goyon bayan ƙudurin.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu garzaya da ku ta Dabo Tumbin Giwa, wato jihar Kano a Najeriya, inda ofishin babban mai shari'ar jihar ya ƙudiri aniyar ƙaddamar da bincike domin gano dalilin da ya sa wani alƙalin babbar kotun shari'ar musulunci a jihar ya ba da umarnin sakin matashiya Murja Kunya. Kamar da yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana daga Kano.
A ranar Talatar makon jiya ne hukumar ta Hizba ta gurfanar da Murja Kunya a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci ta Kano bayan da jami'an hukumar suka damƙe ta. Yunƙurin jefa 'yan mata cikin harkokin karuwanci, shigar tufafi da kalaman rashin ɗa'a da kuma yaɗa zantukan batsa ta cikin kafofin sadarwa na zamani na daga cikin laifukan da ake tuhumar Murja Kunya da aikatawa. Ko da yake ta musanta dukkaninsu a gaban kotun, al'amuran da ya sanya kotun ta yi umarni a miƙa ta gidan gyaran hali zuwa ranar Talata nan gabanin ta saurari buƙatar neman belin da lauyoyin Murja suka gabatar mata. To amma a cikin ƙarshen mako sai kwatsam labari ya bayyana cewa jami'an kula da gyaran halin na Kano sun saki Murja Kunya, al'amarin da ya tada kura a tsakanin al'umma. Sai dai Misbahu Lawan Ƙofar Nasarawa da ke zaman kakakin hukumar kula da gyaran hali ta Najeriya reshen jihar Kano na cewa.
Mu ban ba da ita ƙarshen mako, mun ba da ita a ranar Alhamis, wanda ranar Alhamis zai kama 15 ga wata. An kawo ta 13 ga wata a gidanmu ta kwana 14, 15 ga wata kuma kotun da ta kawo ta ta nemi tana son ta karɓa a bata, saboda haka muka danka mata. Kaga mu ajiya ce gare mu.
Yanzu menene masaniyar ku dangane da inda Murja take?
To mu dai mun ba da ita, Murja kuma ta tafi, misali ko tana gidanta ne ko makamantansu misali, amma da a ce hukunci aka yi mata, to da Murja mu muka san cewar ga matsayinta, ga inda za mu ajiye ta.
Wannan lamari dai ya sanya wasu na zargin cewa akwai alamun hannun gwamnati a cikinsa, amma kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kano, Baba Halilu Danti, ya musanta.
Ba shakka tana cikin gidan gyaran hali, amma ana cikin wannan sai kuma waɗansu suka yi petition a wata security agency din, so su kuma suna bincike. Ka'ida ne da ana bincike ko mutum yana cikin gidan gyaran hali ko ina a gayyace shi ko a neme shi. Amma kamar natan ka tana cikin gidan gyaran hali da ba za a yi zuwa kai tsaye su ce mata a ba su ita ba, dole sai sun koma ta hannun kotu da ta ba wai sakin ta aka yi haka ba.
Me matsayar gwamnati game da wannan batu na Murja, tun da har ma an fara zargin 'yan siyasa, wala Allah jami'an gwamnati?
Shi matsayin gwamnati ma saboda kawai dai ta waye da kan mutane cewa ga abin da ciki, saboda akwai 'yan hamayya da suke zuwa suke yi wa gwamnati bakin fenti tuna abin na kotu, wannan ba gwamnati a ciki.
Kamar kwamishina na cewa ko misƙalar zarcin gwamnati ba ta da sha'awa game da wannan batu na Murja.
Gwamnati sha'awar ta shine cewa ba ta shiga cikin harkar shari'a ba.
Amma da ta damu da zancen Murja kenan.
A waye da zancen Murja ai ta damu da kowace al'umma.
Daga cikin tambayoyin da al'umma ke yi shine ko alkali na iya ba da belin wanda ake tuhuma gabanin ya kammala nazarin takardun neman belinsa da lauyoyi suka gabatar ma kotu. Baba Jibo Ibrahim shine kakakin kotunan Kano.
To wannan shine abin da muke so mu gano. Shine muke so mu gano akwai abin da yana da wata madogara da hakan ta faru. Idan akwai madogara ta fuskar shari'a, shikenan ya wanke kansa. Idan babu, to kuma ya sauran mataki kuma ya rage ga yanda ainihin ita wato hukumar ɗauka da ladabtar da ma'aikatan shari'a za ta gudanar da aikinta a kansa.
Daga ƙarfe 9 na safiyar yau Talata nan ce zuwa kowane lokaci ake sa ran kotun za ta zauna akan wannan batu, kuma abin jira a gani shine ko Murja Kunya za ta bayyana a zauren kotun, kuma kila a wannan lokaci ne duniya za ta san makomar wannan beli nata mai cike da rudani. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To madalla, an gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana kuma iya ƙara sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan mana sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Maryam ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar alkalan shari'a ta Saman ta mai da martani bayan da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci ta Coldev ya ayyana shirin karɓar wasu takardun binciken almundahana daga hannun mashara'antar ƙasar. Ƙungiyar ta ce wannan wata alama ce da ke fayyace yunƙurin yi wa harkokin shari'a katsalanda. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mana Barma na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Da yake jaddada aniyar yaƙi da mahandama dukiyar ƙasa jim kaɗan bayan wata ganawa da Janar Abdurrahman Tchiani a fadarsa a yammacin Juma'a 16 ga watan Fabrairu, shugaban hukumar Kwaldef Colonel Abdulwahid Jibo ya bayyana cewa takardun mafi yawancin kes-kes ɗin da 'yan ƙasa ke jiran ganin an mai da hankali kansu na hannun masharantu, sai dai a dokance hukumar tasa ba ta da hurumin kula da waɗannan takardu. Dalili kenan za su fara duba hanyoyin da za su ba su damar samun sukuni da ikon mayar da waɗannan kes-kes a hannun Kwaldef, ta yadda hukumar za ta gudanar da bincike a kansu.
On est en train de faire tout pour prendre toutes les mesures légales pour pouvoir récupérer ces dossiers et les traiter.
Waɗannan kalamai ba su yi wa ƙungiyar alƙalai ta Saman daɗi ba, saboda haka ƙungiyar ta fitar da sanarwa don mayar da martani kan abin da ta kira yunkurin haɗa rikici a tsakanin ɓangaren zartarwa da na shari'a, kamar yadda za a ji daga bakin mai shari'a Musa Muhammadu Jigo a ƙungiyar Saman.
Wannan magana ce wadda take idan aka aiwatar da ita tana ɗauke da haɗurra masu yawa dangance da abin da ya shahi ɓangaren shari'a. Kuma magana ce wadda take tana da haɗarin ta sa ɓangaren shari'a da ɓangaren zartarwa su ga juna.
Hasali ma wannan al'amari na kama da yunkurin shiga gonar mashara'anta a ƙasar da aka yi alwashin mutunta yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa, a cewar Saman. Mai shari'a Nani Sule Abubakar Sidiku shine mataimakin babban sakataren ƙungiyar na ƙasa.
Rabawa tsakanin mulki wanda ake cewa separation du pouvoir a cikin yanayi na demokarasiya ko kuma yanayi na mulkin doka, shari'a ita kaɗai take da hurumin da za ta gurfanar da mutum gabanta domin ta tabbatar da cewa laifin da ake tuhumar shari'a ya aikata ko bai aikata ba. To cewa da shi shugaban Kwalda bai cewa za su amso dose daga gaban shari'a su zo su mai da wani su, to wani ba ƙaramin katsalan nan ba ne.
Wato ƙungiyar dai ta umarci 'ya'yanta da su gaggauta ficewa daga hukumar ta Koldef don kaucewa ba da gudunmuwa wajen yi wa doka karan tsaye.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC din akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu sai a gyara zama a saurari shirin na gaba.
Tsaka mai wuya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwarmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Shugaban gwamnatin mulkin soja na jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya fito fili balo-balo yana zargin shugaban Najeriya Ahmed Bola Tinubu da wasu shugabanni na ƙasashen Afirka ta Yamma kan wahalhalun da mutanen Nijar suke fama da shi, wanda kuma ya ce suna yi don su faranta wa ƙasar Faransa. Idan kana sauraron irin kalaman da ke fitowa daga bakin Janar Abdulrahman Tchiani a kwanakin nan, za ka gane cewa cece kucin da ke gudana tsakanin ECOWAS da Nijar a sanadin juyin mulkin watan Yulin shekarar da ta gabata da shi Tchiani din ya jagoranta. Faɗan ya tashi daga tsakanin ECOWAS da Nijar ya koma faɗa ne na fatar baki ga dangadan tsakanin Nijar da Najeriya, duk da cewa ECOWAS hukuma ko kuma ƙungiya ce da ke da ƙasashe 15 a cikinta. A duk lokacin da ya samu sarari, Janar Abdulrahman Tchiani baya wata wata wajen fitowa balo-balo yana zargin Najeriya da shugabanta. Abin har ya kai yanzu maganganun nashi da Bola Tinubu sun koma kama tsakanin shi da shi ne kawai.
In ka ɗauki Tinubu, dibin ya kai Faransa ita ta bashi iko. Bai wakala ga Allah ba ya san 'yan Najeriya su sun ka bashi iko. Sai ya dibi, sai ya gallaza mu Nijar, ya bi umarnin Faransa, sa'an nan zai samu ya zamna cikin karagashi.
Wannan kalamai suna fitowa a cikin wata hira da aka yi da shi Janar Tchiani ne kwanakin baya a Yamai. To mun ji ta bakin shi shugaban Nijar ɗin. To su 'yan Nijar ɗin me suke cewa game da fitar Nijar daga ECOWAS?
Sunana Malam Sule Umaru, shugaban ƙungiyar farar hula wadda ake ce ma Forum pour une Citoyenneté Responsable. Lallai wannan yunkuri abu ne wanda zai kawo ma ƙasashen su matsaloli. Sabili da in ka diba waɗannan ƙasashe guda uku, wato duk cikin ƙasar ECOWAS, duk cikin ƙasashen CEDEAO, su ne baya ga tattalin arziki. Don haka yau su da an baya ɗin su ce sun yi ta cikin wannan haɗin gwiwa da an kai na neman ci gaban ƙasashen CEDEAO, wato mai da ƙasashen su baya ne. Idan ka diba waɗannan ƙasashe, banda suna sahun baya, yau suna da matsalolin tsaron ƙasa, suna da matsaloli da makwabtansu da dama. Idan ka ɗauka musamman Nijar, wato idan ta ta CEDEAO, bayan can ga matsaloli da ƙasashe kamar su Alger, nan Benin da Najeriya kenan sun yanke hulɗa kenan. To su waɗannan ƙasashe Nijar, Mali da Burkina ba su da tekun Maliya, ba su iyaka da teku kenan. Kaga samun daman fita da kai da kawo da sauran ƙasashe, musamman ƙasashen Turai. Don haka tsaka mai wuya ce yau suka ƙara sa ƙasar mu wani ƙaimi ya ka ƙara sa talakawa, saboda su talaka su ne za su jin matsala babba.
Haka ne, to magana fitar Nijar da Mali da Burkina Faso daga wannan ƙungiya ta sai da yawo shine babban batun da wannan shiri na yau zai ci gaba da duba, kuma ga ɗanɗano.
Wanga mataki da aka ɗauka, ni ga nawa gani, wa'anga mahukunta na Nijar an sa su cikin kuskure ne, saboda kaga Mali ba ta da takunkumi ko guda, lafiya lau ita da Faransa, ambasadakin Faransa yana can. Burkina Faso ba su da problem ko guda da wata ƙasa, ba su da wani takunkumi da ke gare su. Kenan an ka zo an ka tunguma mu cikin wanga kuskure, babban kuskure ne wanga, babban matsala ce muka sa muka tsinci kanmu ciki. Kenan wanga sojawan, wanga abu da suka yi, wanda ya sa su wallahi ba masoyin Nijar ba ne ba.
Duk ɗan ta'adda daga Maiduguri sai Kebbi sun mamaye, babu dajin za ka shiga ka ce cikin Najeriya babu shi. Wani kai shugaban Najeriya da aka ɗauka, ka tsaya ka kula da ƙasar ka a yawa ta hiddata, sai ka ce ha Faransa zo ka kai mana don soje bakin bodin Niger ka tattale ni ɗan ta'adda kuma daga Najeriya suka zakuwa.
Kuma Najeriya babu wani problem tsakaninmu da Najeriya. Najeriya, presidentin Najeriya presidentin sai da yawo ne. Abun da ya yi da sunan sai da yawo, a matsayin shi na shugaban sai da yawo ne ya yi magana, ba a matsayin shi na shugaban abin da Najeriya ba. Tattalin arziki, wai ka san da mu ko hatsi ba mu yi nan Nijar, daga Najeriya ne ake ka hatsi dai wanga, daga Najeriya ne ake kawo mana shi.
Haka ne, yanzu bari mu kutsa cikin muhawarar mu ta yau, wacce wakilinmu na birnin Yamai Sule Mumuni Barma ya shirya mana tsakanin wasu giggan 'yan siyasa guda biyu wanda kowannensu ya taɓa tsaya har takarar shugaban ƙasa na Nijar ɗin. Ina muku magana Alhaji Tahiru Gimba da kuma Intinikar Alasan. A wannan tattaunawa ta yau, shi Tahiru Gimba ya ce ai ECOWAS ko sai da yawo ba sa da hurumin cewa za su horar da wata ƙasa, domin ita sai da yawo ɗin nan ai ƙungiya ce ta haramun wacce wasu tsofaffin shugabannin ƙasashen Afirka da ta hanyar bindiga suka zo kan mulki suka kafa ta.
Ita sai da yawo ke da gani. Sojan sun ga juyin mulki sun fara a cikin ran da aka kafa ta. Yakubu Gawaci da kanshi. Na san shi wani saka. Don minista ta ya ba da yawa gidan shi. Sai dai yawon nan Yakubu Gowon Lagos an kawo ta inda sun kenan.
1975.
Shi ma general ne mai juyin mulki. Sai kun ce lieutenant colonel na Niger. Lamizana yana general na Haute Volta ta zan Burkina. Musa Traore yana general Na Mali.
na Mali.
Kérékou na Benin. Wanda taya kwanan ne shi ma. A wanda taya kwanan ne ya yi mulki shi ma ya hau na Murtani. To an ka diba wa an ka tambaya wani wa mutane shi ne ake ta yi, wa an ka tambaya an ka kawo ECOWAS. So shi ne su gaji mulki ko ina suna ƙasar kasa ko ya zo da yake shi a zama.
Amma suna cewa kamar da shiri ne, tsari ne wanda sun riga sun tarar su waɗannan sojoji, ba wai ainihin sojoji su ba abin.
Ya jama general ne da Togo shi ba uban wanga president nan. To ina na demokrasiya kin take? Wa an ka tambaya referendum ina na an ka yi shi, an ka ce wane kun kasa a numa Niger da mu Burkina da waye za a shiga ECOWAS ko za a kawo ECOWAS da sunan babu. To abin da ya samu shi fi da mu so su masu kaki sun ka samu kasa da uku, kuma sai masu kaki uku su su da mu. Za mu planning tattalin arziki na gaskiya. Yaushe baka san inda aka buga kuɗin ka ba, baka san inda aka zancen sai dai wayan ka ji ba Faransanci, Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. To ina economy shi ni an kai da tattalin arziki shekara 50 ba ɗaya ba.
Amma har yanzu a yau ƙasashen nan ba su fita daga UEMOA ba da ke kula da harkokin
Saurara, tana zuwa, dole kuma ta zo, dan in baka da yanci kana da mota, baka da abin bulakin da in yayi ne bai ba ka ja mota ne baka da birkin da baka da ko biya ga kana jin da mota da kana nore ba zai yi ba. Kuma in za mu mun samu hidda kanmu, Allah ya hidda kanmu cikin wannan matsayin da muke ciki, da muke ciki shekara 50, fas an kusan 50 na ECOWAS, 'yan Nijar da 'yan Najeriya ba mai raba su.
President Intinikar, wannan mataki ya kake ganin wani irin ci gaba zai samar ko kuma koma baya?
Wallahi ni dai ci gaban da zai kawo fi billahi ban gan shi ba. Ne na ga koma bayan da zai kawo. Saboda menene koma bayan da zai kawo? Na farko dai kaga waɗannan ƙasashen Mali, Niger da Burkina Faso. Mali kannanmu ne, Burkina Faso kannanmu ne.
Najeriya kallon mu ne, saboda in ka diba duka al'umma guda ce. Har da su Cote d'Ivoire da sauransu, duka al'umma guda ce, duka mu 'yan Afirka ne. Kuma ce ni kai duk kokowa wanga shugabannin na ƙasa guda uku, sojan da suka amshi mulki da ƙarfi, da suka zo dukansu cewa suka yi Afirka, ko da suke ta Afirka, har suna alfahari da Thomas Sankara, suna alfahari da Gaddafi, suna alfahari da Lumumba. A doke in suka diba wanga hitar na sai da yawo, sun ci amanar waɗannan mutanen ne, kuma sun ci amanar waɗanda suka ƙirƙira sai da yawo, saboda waɗanda suka ƙirƙira sai da yawo da suka yi shi, dogon nazari ne suka yi na a haɗa kanun Afirka.
Amma kuma ana magana samun 'yancin kai, hujjar da aka ba da kenan.
Samar da 'yancin kai, ita Najeriya ta samu mulkin mallaka France ce. France an kore ta daga nan, ko an kore France, shike duka muka zo muka yi kuwa labusan ne labusan ne, an kore France. France ta tahiyarta, kuma dan France ta tahiyarta sai mu komo mu tsakanin mu ci juna. Ba illar da zai kawo wannan abu. Na faɗa ma waɗanga ƙasashe guda uku, in ba su da kowa cikin ƙasashen nan saura da suka yi saura cikin sai da yawo ƙasa 12, wataƙila akwai 'yan Nijar ba ka rasa dai miliyan 4 cikin waɗannan ƙasashe. Shi Tahiru na ya ce a 'yan Nijar su dawo su zo su ɗauki kasu da shejur. Tahiru Gimba, mu yi makan adalci. Kuma Najeriya babu wani problem tsakaninmu da Najeriya. Najeriya, presidentin Najeriya presidentin sai da yawo ne. Abin da ya yi da sunan sai da yawo, kuna tunani lokacin isu da aka yi kudeta na Mali, inda ce nika yana president en exercice na sai da ya tashi ya ɗauki mataki, ka gani mutane duka suka yi wuce, amma sauran ƙasashe sai suka kotanta ma al'umma su da a matsayin shi na shugaban sai da yawo ne yi magana, ba a matsayin shi na shugaban abin da Najeriya ba. Illar da wanga abu zai kawo mana, kaga na farko dai ƙasashen nan mutanen namu ba za su ji daɗin zama cikin su ba, sai an sake tsari. Kart wannan ta sai da yawo ita take ba mu incin mu ko ina, yanzu babu zancen ta.
A matakin sai nan da shekara guda ne zai fara aiki.
To mun ji Allah matakin nan mu muna fatan
haka
mu ba mu fatan wannan matakin ya yi tasiri, saboda nake ma mataki ne wanda ba a yi nazarin shi ba. Diba yanzu in ka ɗauka, mun yarda wanga AES da aka yi ƙasashe guda uku, wanga ƙungiya ta a yi yaƙi da ta'addanci ce, ba ta da wani amfani illa yaƙi da ta'addanci, shikenan. Babu wani tattalin arziki da ta za ta samar. Tattalin arziki wai ka san da mu ko hatsi ba mu yi nan Nijar, daga Najeriya ne ake ka hatsi dai, wanga daga Najeriya ne ake kawo shi, ko dawon masara ba mu. Yanzu frontier kinmu da Benin wannan da aka liƙe, ka san 'yan Nijar nawa suka yi asara? Ka san 'yan Nijar nawa suka talauce? Ka san kai akwai 'yan Nijar da suka yi kuma bikin kaya sun ma yahi? Ka san ko nawa banka ta durƙusar da su, ta amshe musu gidajensu? Kuma wai Togo, mu daga Togo za a ɗauko mana abinci, sai an biyo Burkina kan nan a iso wajen mu. To diba wanga mataki da aka ɗauka, ni ga nawa gani wa'anga mahukunta na Nijar an sa su cikin kuskure ne, saboda kaga Mali ba ta da takunkumi ko guda, lafiya lau ita da Faransa, ambassador Faransa yana can. EUCAP Sahel ta shekaran jiya da muka kora nan, su da Mali jiya ne ko shekaran jiya ne suna sallah ana ta kuwa EUCAP Sahel, Nijar ta kore ta. Burkina Faso ba su da problem ko guda da wata ƙasa, ba su da wani takunkumi da ke gare su. Mu ne ke da takunkumi. Kuma waɗanda ƙasashe duka, Mali ta ɗauki alƙawalin za ta yi zaɓuɓɓuka, lokaci ya kai na zaɓuɓɓuka, ba su yi ba. Burkina lokaci ya kai, bai son sabka. To mu Nijar ko lokaci ba mu hidda ba na transition kenan, an ka zo an ka tunguma mu cikin wanga kuskure. Babban kuskure ne wanga, babban matsala ce muka tsinci kanmu ciki. Kenan wanga sojawan, wanga abu da suka yi, wanda ya sa su wallahi ba masoyin Nijar ba ne ba.
President ta yi da maganar nan ta sai da yawo. Akwai gyara ko kuwa bakin alƙalami ya riga ya bushe?
An yanke rago ya kwanta.
Ya ce amma ragon nan ya tashi.
Ba ya tashi ba. Fita cikin sai da yawo shi ne alheri ga ƙasarmu. Shi ne alheri ga ƙasashen gana mu.
Kuma babu wata maganar gyara.
Babu a wannan yanzu abin da ne za a yi ga IOS, ga ECOWAS, ga IOS, ga sai da yawo. A tattauna gyare-gyaren da za mu yi na hawan boda, wanga in ka shigo waje na ga abin da za a yi, ga abin da.
Za a yi daidai wa daidai, ruwa tsaki da dai ruwa da dai tsaki. In ka bani visa, ya sa maka visa, in babu visa mu yi shaka.
Ana cewa ƙasashen nan na su ne mafi talauci a duka gaba ɗaya ƙasashen
Afirka ta yamma. Ake faɗi, babu wanda ke ɗan Najeriya yau musibar talauci babu shi. Saboda siyasar da shugaban ƙasar nasu sabon ya sa, ya hidda tallafi ga man fetur, ya hidda wane ne, hidda wane ne, ba ƙari albashi, kowa ya san gina ramin ake ana fita abin da turuwa ta aji a ɗauka a dafa a dafa a ci. Kenan alheri gare mu in muna son gobe mu sai cikin ƙasashe masu wani haske na duniya, dole hitan mu kuma dole mu haɗa ƙarin mu. Ba wai zancen ya ji dan wani alaƙa ya ce a IS an ga tabbar da ta'addanci.
Yaƙi da ta'addanci.
Yaƙi ta'addanci. Najeriya ai ta'addanci ya mamaye Najeriya. Duk arewan Najeriya babu inda zaka ta kai noma yanzu. Babu mai gonan gata ba komowa. Babu inda zaka ta kai kiwo, babu inda zaka ta kai noma Najeriya, arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya kuma state 20 ne bisa 36. Sannan ya ƙarfin rabin ƙasa. Duk ɗan ta'adda daga Maiduguri sai Kebbi sun mamaye. Babu dajin za ka shiga ka ce cikin Najeriya babu shi. Wani kai shugaban Najeriya da aka ɗauka ka tsaya ka kula da ƙasar ka za ka hiddata. Da ka ce ha Faransa zo ka kai mana don soje bakin bodin Niger da tattalin ɗan ta'adda kuma daga Najeriya suka kuwa. Kowa ya sani daga Sokoto dajin kawai su suka shigo da mashin mashin su biyo ta dogon dutse a biyo ta Hilinge da shi Mali.
Ai can dama akwai rundunar haɗin gwiwa Niger, Nigeria, Chad da Cameroon ta
Aikin da ta yi na sojojin Niger har gobe suna ga kula da bodar Niger da Najeriya.
To madalla, to bari mu ja burki a nan, sai Allah ya kai mu rana wata mu zo mu ci gaba. Idan Allah ya kai mu rana wata yau, daga cikin abubuwan da za mu duba har da cewa shin tsakanin Nijar da Najeriya wace ƙasa ce ta fi ɗanɗana kuɗarta a sanadin wannan takunkumi da rufe kan iyakoki da ke tsakanin wannan ƙasashen biyu. Yanzu kuma muna son mu gode wasu baƙi namu, Alhaji Tahiru Gimba da Intanikar Alasan, da kuma musamman shi wakilin namu Suleiman Mumuni Barma da ya haɗa mana wannan muhawara. A madadin su, Aliyu Mustapha Sokoto ne a Washington. Mun bar ku lafiya.
To madalla, da haka kuma muka zo ga gaba ta ƙarshe a shirin, wato labarai a taƙaice.
To a taƙaice, sojojin Isra'ila sun kai hare-hare ta sama da ta ƙasa a jiya Litinin a kudancin zirin Gaza, yayin da ma'aikatar lafiya ta Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta ce adadin Falasɗinawa da aka kashe a yankin tun daga watan Oktoba ya zarta mutum 29,000. Sojojin Isra'ila sun ba da rahoton kai hari a Khan Yunis a jiya Litinin, wato birni mafi girma a kudancin Gaza, yayin da ƙasashe ke ci gaba da bayyana damuwa akan shirin da Isra'ila ke yi na kai farmaki a birnin Rafa da ke kusa, inda Falasɗinawa 1,500,000 suka fake. A kan dole ma'aikatan wani jirgin dakon kaya suka bar jirginsu a tekun Bahar Maliya a daren jiya Litinin, bayan da mayaƙan Huthi suka kai masa hari da makami mai linzami na ballistic daga Yemen, a cewar rundunar sojan Amurka. Tsawon makonni kenan mayaƙan Huthi da ke samun goyon bayan Iran ke harba makamai masu linzami akan jiragen ruwa da ke wucewa ba tare da sun haddasa wata ɓarna ba, ko kuma a lokuta da yawa makaman ba sa taɓa jiragen, a wani ƙoƙari na tilastawa Isra'ila daina yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas a Gaza.
To baki ɗaya nan muka kawo ga ƙarshen shirin na wannan lokacin. A madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin ta karanto labaran duniya. Sai editar mu ta wannan zangon Grace Alheri Abdu. Da Dadi Balawai da ya ba da umarni da ma injiniyan mu na yanzu Mr. Kelvin. Hawa Sharif ke muku fatan alheri daga nan birnin Washington DC.